Aminu Mai Dawa Fage, gashi yanzu a Kawu Sumaila ya fice daga jam'iyyar NNPP zuwa APC cikin wannan rana. Menene zaka ce a matsayinku na ma'abota sharhi a harkar siyasa?
To alhamdulillah, azza a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A kasancewar mu waɗanda muke mu'amala ta siyasa, wannan ba wani sabon abu ba ne. Kuma dama su Kawu Sumaila ko matsalar Kawu Sumaila, shi ɗan dimokuraɗiyya ne, dimokuraɗiyya yake yi. Kuma Kawu Sumaila baya yadda da ƙungiya, shi ya fi yadda da jam'iyya. Su kuma waɗannan mutane a tsarinsu da suke magana, duk inda suka shigo cikin jam'iyyar ko wani abu, su mu aƙidar Kwankwasiya da aƙidar ubangidansu da abin da ya ɗora su ba dimokuraɗiyya ba, sun fi fifita ta akan haka. So dama mu mun gama ai tun da daɗewa nake cewa a Kano ta Kudu su an samu reshen su ya riɓe. Saboda haka kowane irin lokaci za su iya reshen zai iya karyewa, kuma mutane za su watse inda suke so. Saboda misali, Kawu Sumaila ba yaron dan siyasa ba ne, muna tare da shi tun a lokacin Malam Ibrahim Shekarau. Kuma Kawu Sumaila ba wanda zai gaya masa shi wannan madugu, saboda sun haramta masa takarar wannan kujerar da ya goma ya shekara 12 yana yi tsakanin takai da Sumaila lokacin yana PDP, ya fita ya da ANPP, kuma Allah ya bashi. So saboda haka yanzu ba wani bakon wani abu ne, duk wanda kake gani ma ai so wannan farawa aka yi, ba a gama komai ba ma. Saboda duk su inda abin da za su yi, duk inda za su shiga, su shiga da maganar ƙungiyar su ita ce a gaba, ba maganar wai jam'iyya ba. So Kawu Sumaila kuma dimokuraɗiyya yake yi. Kuma Kawu Sumaila babu wani ɗan Kwankwasiya da zai masa kwambo wai kwarkwata ta kada kuɗin cizo ka ce wai ka taimaka masa, saboda su suka balle daga jikinmu muka faɗi zaɓe a 2015 da lokacin da aka yi wannan zaɓen Abba ya hau. Ka gane ko? Da suna jikinmu ai ba a magana ya za a yi Abin da mu APC ana suna cikinmu ba za su yi da Kabiru Alhassan da Kawu Sumaila da shi Ali Madaki da suna ciki.
Kusuwa.
Kaga Dala, duk wanda zai ci zaɓe a Kano in ba a kawo Dala ba ai ya faɗi. To kaga duk sun balle, amma yanzu da izinin Allah da sannu kunkuru zai hau giginya, baban Abba zai lallabo su, duk kowa zai dawo. Yanzu ba gashi ba gwamnan PDP ma ya fita ya koma APC. Saboda haka a kudu ma saboda jiha ba ta fi ɗaya ba, za a handame ta, za a haɗiye ta a nan gurin a cikin.
To mutane suna ganin cewa Kawu Sumaila butulci yayi a wa Kwankwaso akan wannan ficewa da yayi zuwa APC. Me kake gani?
To ai ba butulci ba ne, siyasa ce. Su 'yan Kwankwasiya ba su da tarbiyya, ba su da ladabi. Idan butulci ne, Kwankwasa butulci ne yau PDP?
Kamar yaya?
So nawa ya fita daga cikin PDP? Ka san ko mace ce ka sake ta so uku ta haramta a garin ka, to shi so nawa ya fita?
A baka ban hujja ba.
To ai fita yayi jawo gwamnoni biyar, PDP ta rasa mulki, gashi har yanzu bata koma ba. Me yayi? Ba butulci ba? Idan butulci suke magana na abu, kamar yanzu Allah ya ji kan Sanata Hamisu Musa, Allah ya ji kan Baba Musa Gwadabe, to waɗannan idan aka faɗa a siyasance, a harka ta gani da bayani, to Kwankwasa ya musu butulci. Saboda kuma shi Musa Gwadabe shi ya ɗauki Sanata Hamisu Musa kwa sanata ya ɗauki Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso lokacin da aka fito da shi takarar gwamna. Darajar Sanata Hamisu Musa, abokinsa ne, sun yi PRP tare, ice shi za a duba, ya ɗauki Kwankwaso ya shiga da kafar Kano, duk inda ya shiga ya shiga ya nemo masa kuɗin takara ya ci. Aka ba wa Musa Gwadabe matsayin minista, amma yana gwamna a jihar Kano, ga wanda ya tallata ka an bashi minista a faɗin tarayya, maimakon kai murna jiha ka ta ƙaru wani abu, ya ringa rubuta takarda har sai da Obasanjo ya sauke Musa Gwadabe daga kan minista ya dawo Kano ya tsugunna. Shi ne wannan, shi bai yi butulci ba. Sannan Muhammadu Abubakar Rimi da za a yi zaɓe a Jos, shi ya tashi ya kwashe delegate kada Rimi ya ci primary election ya fito zaɓen shugaban ƙasa. Duk wannan shi bai yi butulci ba. Sannan Sanata Hamisu Musa Kafin Agur, ai yana ji na shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ɗin, ai akwai wani biki da za a yi ce da Sanata Hamisu Musa ya ɗauki nauyin bikin, yana gwamna a 2011 nan da ya dawo, in an gama ya je ya gaya masa lissafin abin da aka yi an bashi. Shi Sanata Hamisu Musa yana ƙasa, amma matarsa tana raye, ɗansa Ibrahim yana nan. Na faɗi wannan magana, idan shi Kwankwasa ya je ya san ya biya bashin da Sanata Hamisu Musa yake bashi wanda ya mutu, haka aka. To duk irin waɗannan mutanen, kai gashi kayi wa mutane butulci, kai kullum aka yi faɗa daga dangare sai a guntule masa jela.
Yanzu dai zamu iya cewa tunda jam'iyyar NNPP ƙasa ita ce take da ƙarfi a jihar Kano saboda tana da gwamna, kenan shi kaga siyasar Kawu Sumaila ta ƙare kenan.
A'a, su dai waɗannan su ne suke zaman haya, waɗanda suke jam'iyyar NNPP.
Su siyasarsu ta zo ƙarshe a Kano da izinin Allah. Shi kansa wannan madugun da yake jujjuya mutane yadda yake, dama mutane uku ne a cikin Kwankwasiya. Daga wanda ya gagari danginsa, mace in ka ganta a cikin Kwankwasiya ta gagari danginsu, ba mai faɗa mata ta ji. Idan ka ga namiji yana bindiga da kuɗinsa ba gaira ba dalili, ya ki da hakin Allah ya shiga ƙungiyar Kwankwasiya. Ka gane ko? To idan ka ga matashi yana ta ihu, to wanda bai san darajar kansa ba ne, domin Kwankwasiya babu wanda bata taɓa ba. Wannan rusau ɗin da suka yi a masallacin Idi, kai kana ganin cewa ka tsoma Kwankwasa a ruwan tiga ka fitar da shi, ka tafi na Wudil ka wanke shi, kana jin zunubinsa zai wanku ko zai yi karkar a ciki? Ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan so mun taɓa ne gara a buta. Da yawa suna nan za su fito, za su dawo jam'iyya sosai da sosai. Su kuma 'yan ƙungiya, shawarar da zan ba shi madugunsu, idan har kana so ka auna gwangon ƙarfinka a cewa kai ɗan siyasa ne a arewa da kuma Najeriya kamar yadda yaranka suke faɗa, to don Allah ka daure ka yi wa Kwankwasiya rijista. Duk constitution ya baka dama ka rubuta kana so ka yi, ka rubuta manifesto a baka, sai ka shiga jerin jam'iyyun Najeriya. Amma ba a matsa ma kujera nan ka kori wannan a yi wannan. Yanzu gashi duk suna ta rara gefe ana ta ƙoƙarin cewa za a dawo jam'iyyar APC. To me za ka dawo ka mata? A ka zo ka ce jam'iyyar nan duk wanda ya zaɓe ta mahaukaci ne shi. To kai yanzu kalmar da ka faɗa wa mutane ce ta hau kanka, za ka dawo cikin jam'iyyar APC ka yi hauka? Saboda haka mu muna cikin jam'iyyar APC kuma mun yarda da 'yan jam'iyyarmu da shugabanninmu, amma ba ma buƙatar a ce ya da ba tsoronsa muke ji ba. Amma idan ya dawo ma bambancinsa daga rara yayyafa ruwa, amma matsa shi za mu yi tam, sau kuma ba wanda zai mana ƙungiya a cikin jam'iyyar.
Shi da yake da gwamna a Kano?
To gwamnan da yake da shi gwamnan tsautsayi? A ai ba wannan ba ne ba, shine ba. Yana da gwamna, amma gwamnan ba mai jama'a ba ne. Kana ga in ya fito titi yana tafiya da shi da kibiya an rasa wanda zai wuce wani, tsere ake a guje, ba mai tsaya ya daga musu hannu, ko 'yan makaranta ba a oyoyo ga gwamna. To haka ake yi, an ce da makaho baka waiwaye. To mu abin da yasa muke gaya musu, mun san cewa ita dimokuraɗiyya in ka cuce ta ko kai mata tsallake sai ta dawo da kai baya. Shi Kwankwason ya san haka.
A ganinka me yasa Kawu Sumaila ne ya fice?
Kawu Sumaila ya fice ne saboda shi ba a juya shi, shi mandate yake karɓa na al'ummarsa. Su kuma madugun Kwankwasiya, idan ka zaɓi mulki aka zaɓe ka, yanzu ba ga sauran 'yan majalisun nan ba, su fito su faɗa ne ba sa yi. A dashi aka yi musu, kowa yana ba da karan dashi.
A gabanka ake yi?
A'a, to ai da karanka akan ga karan.
Kai an kai a gabanka?
Ai zargi ne na siyasa da ake, shi ma ba zargi suke ana karɓa karɓa ba. Yanzu da shi da jagoran namu da ake yi, ai Hassan da Usaini ne sun yi a baya, ba wanda zai fito takara ya wuce musu karɓa abin hannunsa ba. Wannan magana ta gaskiya haka take, sai dai kawai Allah ya kyauta. To wannan shine abin da muke faɗa a dimokuraɗiyyance. Amma muna so mu gaya wa Madugu ya sani cewa fa haushin bakin kare baya hana kura shiga gari. Komai duhun garin in ta shigo sai ta fita da shi. APC ce lokacin ta yayi.